الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai albarka. Yau ranar Juma'a, muna 26 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 23 ga watan Satumba, miladiya 2022. To ‘yan uwa, wannan harka tamu, kasancewa muna cikin watan Safar, muna ta cikin marka-markar tattaunawa a cikin tarihi na Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu. Manyan malamai, shehannai, mukaddamai suna ta shayar da mu tarihi na Shehu Tijjani, ba don komai ba sai don musamman ɗan Tijjaniya ya san wane ne jagoransa gwargwadon abin da zai sani. Kuma ka san daga inda kake, a ina kake, ina kake hari, waye Shehu Tijjani, mece ce ɗariƙar Tijjaniya. To malamai sun tattauna da yawa a cikin wannan wata, alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alhairi. Mu ma a nan zawiya tun daga kamawar wata gurare daban-daban mun tattauna a cikin tarihin Shehu Tijjani. Wani an kawo masu bibiyan mu kai tsaye, wasu kuma sun ji ta sauti, wasu ma ba ma su ji ta sautin ba, iyaka na gaba da gaba ne waɗanda suka ɗauka sun tutura inda za su tutura. Yan uwa, yau za mu yi mulahaza, mu ɗan yi duba cikin darussan da rayuwar Shehu Tijjani Abul Abbas ta koyar mana, gwargwadon fahimta kuma gwargwadon abin da zai zo, saboda ba dogon lokaci ne da mu ba. Darussa abin da musulmi zai fahimta ya koya daga cikin tarihin Shehu Tijjani, musamman da Tijjaniya, da kuma abubuwa na lura duka dai a taƙaice daga cikin wannan rayuwa. A cikin tarihi na Shehu Tijjani, a guraren mawalid da muka karanto, mun karanci nasabarsa. Masu bibiyan mu sun ji nasabar Shehu Tijjani tun daga kansa har zuwa Sayyidina Hassan dan Sayyida Fadima dan Aliyu. Mun karanci wannan nasaba, wato a cikin abin da ya gabata kenan mun ji maganar nasaba ta Shehu Tijjani. Saboda haka kenan abin da ake so a nuna a nan, Shehu Tijjani jinin manzan Allah ne, kuma haka manzan Allah ya gaya masa, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Mun karanta nan. Yawa dan tini ne kadai muke yi. Sannan maganar haihuwarsa, maganar shekara haihuwarsa, an haife shi a shekara ta 1150, ya yi wafati a shekara ta 1230, shekara 80 kenan. To waɗannan shekaru 80 masu albarka sun kawo abubuwa na alkhairai a cikin al'umman manzan Allah, wanda waɗannan alkhairai la tu'addu wa la tusa. To Shehu Tijjani kenan. Sannan idan ka zo kasancewarsa jinin manzan Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallama, babbar mu'jizar manzan Allah alqur'ani, ita ce babbar mu'jizar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To sai wannan mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama karama ta Shehu Tijjani, wanda shine a tarihin duniya mutumin da aka samu yana ɗan shekara 7 Allah ya bashi alƙur'ani, ya haddace alƙur'ani kyakkyawar hadda, da ruwaya ta Nafi'u ƙira'a, wato ƙira'a Warsh, ya haddace alƙur'ani Shehu Tijjani na ɗan shekara 7. Wannan yana nuna maka kai ɗan Tijjaniya, kai musulmi, babban bango a littafi alƙur'ani, babbar mu'jiza alƙur'ani. To Shehu Tijjani ya haddace alƙur'ani na ɗan shekara 7. Kuma alhamdulillah, wannan baiwa da Allah ya Shehu Tijjani tana su a cikin almajiransa.
A cikin mabiyansa. Ba mu ce waɗanda ba sa Tijjaniya ba samu Alƙur'ani ba, ba haka muke nufi ba. Ai al'amarin na manzan Allah ne, shi kuma manzan Allah na Allah ne, falala ce ta Allah. Amma dai ko ba komai, a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, kai ka san waɗanda suka yi shura da Alƙur'ani da hidima da Alƙur'ani, almajiran Shehu Tijjani suna daga ciki. Amma baka ko ina, kana Najeriya, tunda da kai nake, ka san Khadimul Qur'an. Idan aka ce Khadimul Qur'an a Najeriya, mun tafi gidan Khadimul Qur'an, wa ake nufi? Ishaq Rabi yake nufi. Shi ma Ishaq Rabi dan almajirin Shehu Ibrahim ne, shi ko Shehu Ibrahim shine khalifa Shehu Tijjani. Gara abin ya zama gwari-gwari. Wannan fa idan ka ce gidan Khadimul Qur'an, gidan ma Rabi'u dan Tiki, gidan su Khalifa Ishaq Rabi wanda kake magana Alqur'ani, wannan fa gida ɗaya ne a cikin ɗaruruwan gidajen Alqur'ani a Najeriya kaɗai. Gida ɗaya ne, gida ɗaya ne. Ba kai magana irin gidan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ba, irin su Goni, wato wannan Arzi, Shehu Manzo Arzi, irin su Malam Ɗan Killori, ga sunan la tu'addu wa la tusa. A Alƙur'anin nan ko mutum yana adawa da 'yan Tijaniya, ya san a Alƙur'ani kam sai dai hasada ta sa idan sai rufe. To haka Shehu Tijani yake. Wannan ana nuna mana wato tsayawanmu a cikin Alƙur'ani shine abincin karyawanmu kullum, shine abin karantawanmu. Shehu Tijani ya samu Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Wannan a taƙaice muke tsuntsuntowa saboda an tattauna waɗannan al'amura a cikin wannan watan da sauran watanni, kuma na tabbata masu bibiya ta shehannai harkokinsu a kafafen sadarwa sun jijji, sun jijji, sun jijji. Saboda haka mu ɗan kaɗan ma za mu taɓa saboda babu lokaci, kuma a cikin kaɗan ɗin ma a cikin ɗan abin da muka sani ne. Shehu Tijjani ya shagalta da ilimin muka na addini, bai kai shekara 20 ba ya gama karaɗe dukkanin ilimai a zamaninsa. Ya haddace irin su Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Muwatta Malik, ya haddace irin su Mukhtasar Khalil, duk irin waɗannan iliman ya gama da su yana ɗan shekara 20. Idan ku haka ne, kai yanzu shekara ka nawa? Ashe kenan ɗan Tijaniya babban abin da ake neman sa ya zamana ya shagaltar da kansa a cikin lamarin ilimi da karatu da ibada. Wannan ita ce babbar abar duba, abar izina, kada mutum ya samu tasahuli ya ce ai ya gama komai. Shehu Tijjani Abul Abbas, mun karanta maka, kai ne bibiya, cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa sun rasu rana ɗaya, kuma kafin su rasu sun masa auren fari, kuma a lokacin bai kai shekara 17 ba sun masa auren fari. To ga himma, duk da ya haddace Alƙur'ani kuma ya yi ilimai, amma sai ga wannan mata za ta zame masa tarnaki ko da baibayi. Saboda haka ya sarraha mata, ya mata kyauta maƙudan dukiya ya bata, ya sarraha mata. Saboda mai? Saboda shagalta da dakon abin da ya ɗauko ya isar. Amma a can gaba za ka ji ya yi auren, a can gaba zai za ka maganar ya yi auren, kuma auren da ya wato na ‘yanta ɗan adam ne, bayan ya saya guda biyu, akwai Mabaruka, akwai Mubaraka, ya saye su, ya ‘yanta su, kuma ya aure su, kuma su suka haifa masa ‘ya'yan da suka wanzu cikin jikokinsa Shehu Tijjani Abul Abbas. Saboda me? Saboda ya nuna ma shi Hassani ne, shi jini ne na Sayyidina Rasulullah. Saboda haka wannan mata ta farko, bayan mahaifansa sun yi wafati, himmarsa ta ɗagu, kamar yadda muke da karanta, ya ce ita mace, wato almar'atu tuhibbul wisada wa Tijani yuhibbul ibada. Ita mace kwanciya take da buƙata, tabar wato shimfiɗa take da buƙata, katiba, wato fulo, matashin kai kenan, da kyale-kyale, shi kuma a lokacin ibada. Me rayuwar Shehu Tijjani take nuna mana anan? Matashi ne ƙarancin shekaru, a lokacin da zai yi karatu ya himma, ya tsaya ya mayar da kansa akan abin da yake, saboda akwai lokacin da yake wucewa, kamar yadda malamai suke cewa fa ayyamal hadathati, fa ayyamal hadathati fagata nimha, ala innal hadathata la tudum. Tabbas rayuwar Shehu Tijjani ta nuna mana wannan, wato lokacin da ake da ƙuruciya, lokacin da ƙwaƙwalwa take ja, lokacin da a shiga su yawa ba, Ana samun karatu, ana samun ilimi, ana samun kusatuwa zuwa ga Allah tun kafin nauyaye-nauyaye su yawa. Wani malamin Hausa yana cewa karatu abin da ake so mutum ya yi karatu da ilimi, ya yi karatu baban baban, ya yi karatu baban baban tun kafin a fara bababan bababan. Wato ka ji hada da Larabci da Hausa. Wai ka je makaranta ka san baban baban tun kafin a fara bababan bababan. Wato kai babi babi da yawa tun kafin ƴaƴa zo suna baba ba na kuɗin makaranta, ba na baba a siyo min alewa, baba a siyo min takalmi, baba wani mata rai baba a siyo min jirgi. Eh, saboda tsabar kirgima ta yaro. Ai wani mahaifi ya ce baba ka so min jirgi, ya ce a'a ni ba zan ma ƙarya ba, wallahi ba zan kuɗin jirgi ba, na mota ma ba ni da shi. Shi ne mahaifiyar ta ce a'a ba na gaske ke ne ba, ya ce to ko na ji wannan zan iya siyowa. To ma'ana rayuwar Shehu Tijjani Abul Abbasi ta nuna mana hidimtuwa da shagaltuwa cikin karatu, kuma da nisantar duk abin da zai shagaltar da kai al'amarin Allah, zai saka ka shagaltu ka bar Allah bashi. Shine abin da rayuwar Shehu Tijjani take nuna mana. Tunda mun ce ibra za mu ɗauko a hankali a taƙaice a gurguje. Sannan akwai wata nukuda a nan da nake yawan tattauna ta. Idan har Shehu Tijjani Abul Abbas ya haddace Alƙur'ani yana shekara 20, ya karaɗe ilimai a nahiyar su kaf yana shekara 20. To wai yanzu mu mutanenmu musamman musulmai idan sun ga yaro da karatu da baiwa, wai sai su dinga wulakantar da wannan abin don wulakanci, ai yaro ne. Wannan abin kalmar ta yi muni, wannan kalma ta yi ɗaci. Ka samu mutum yanzu ɗan shekara 30 ma sai dinga kiransa yaro yaro. To me kake so? Ai mu 'yan Tijjaniya idan muna so mu kamanta gadan babanmu na ruhi Shehu Tijjani, to mu yi karatu muna ƙananan yara kenan. Ba sai mun yi shekara 40 50 ba. Muna ƙananun nan kuma alhamdulillah Allah ya ga duk da almajiran Shehu Tijjani wannan. Amma dai babbar kalmar mai muni cewa ce yaro ne, wannan abin shirme ne, jahilci ne. Allah ya baiwa ka ce mutum wai yaro ne. To a duniyan ma mun faɗa, a rayuwar duniyan ma shugabannin da suka jagorance mu a Najeriya duk ka ɗauko su, duk a cikin su wasu ko shekara 30 ba su kai ba. In ka ɗauko tarihin Malam Aminu Kano a lokacin da ya zama abin da ya zama, bai kai shekara 30 ba. In ka ɗauko Ado Bayero, Allah ya ji kansa, a lokacin da ya kai abin da ya kai, bai kai shekara 30 ba. In ka ɗauki irin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su ɗan masanin Kano, Yusuf Maitama Sule, ire-iren su duk ba su kai shekaru 30 ba, wasu ɗan 20 da wani abu ne. Amma a yanzu wai saboda jahilci, bayan yanzu kwakwalwar matasa ta buɗe fiye da yadda ɗan adam yake tunani, amma sai a dinga wulaƙantar da baiwa, baiwar ko ta duniya ko ta lahira, ana ai yaro ne, ai yaro ne. Ko a siyasar da take tashi yanzu sai ka ji hankalin mutum ɗan shekara 45, 50, wai ba za mu zaɓi yaro ba. Wannan jahilci ne alƙawa ta malam. In baka zaɓi yaron da yake da fresh ɗin ƙwaƙwalwa da zai kama ba, so kake sai ka zaɓi ɗan 80 ta kwarkwashe shi, wanda a ƙa'ida fa bature ce in ka shekara 65 a aikin gwamnati ta muka huta, shi ya san ka gama aiki a gurinsa, sai dai ka nemi wani abu na private. Amma yanzu ɗan shekara 80 zuwa ke a gaba muku shi, ɗan shekara 75 kawai rabto. To wannan abubuwa mu a cikin wato musulunci, dan ya ka ce ɗariƙar Tijjaniya a cikin musulunci ana so a amfananci ƙuruciya, ƙwaƙwalwa tana da ja ta kakkawo alkhairai da yawa. To tun da kwakwa ne ka ji Shehu Tijjani ya samu alƙur'ani, ya samu ilimai hadda tun kafin shekara 20. Haka Shehu Ibrahim shi ma ya zo ya masanta mana. To wannan kenan, na sha jan hankali akan wannan. A kiyayi cewa wane yaro ne, wane yaro ne. Yanzu tura wannan da ake gani kamar sun san wani abu, duk fa musulunci suka kalla tsaf, alƙur'ani suka kalla tsaf, hadisan annabi suka kalla tsaf, rayuwar annabi Muhammadu suka kalla. Akwai Abdullahi dan Abbasu ne ko Abdullahi dan Umar, sanda za a fita wani yaƙi yana ɗan shekara 14. Mun karanci wannan a cikin sira. Annabi ya ce ba za a je da shi ba, amma da shekara ta zagayo yana ɗan shekara 15 sai aka tafi da shi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan shekara 15 za a iya yaƙi da shi. Kuma idan ka duba a yanzu, duk da dai wato muna ɗauko ibra ne cikin rayuwar Shehu Tijjani, waɗanda ake yaƙar mun da su a arewa, da masu kashe mutane da masu sace mutane, duk in ka dube su yara ne, ƙalli ne ake ɗauko tsofaffi. Idan kai ba kai amfani da ƙwaƙwalwar Mutanenka ba suna da ƙuruciya, ba ka yi amfani da ƙwaƙwalwar yaran cikinku ba suna da ƙuruciya, to wasu za su yi amfani da su su gama da ku, su kuma su sun ga abin yi, sun ga abin yi. Saboda haka amfani da wato ayyamal hadasa, mu 'yan Tijaniya da mu umuman al'ummar musulmai, idan muka ce ba za mu yi amfani da ƙarancin shekaru ba, to ba mu fahimci addinin mu ba, wani abu muke yi ba addini ba. To wannan kenan. Sannan Shehu Tijani ya shagalta da tafiye-tafiye neman magabata manya kenan, manya waliyan Allah yardaju. Duk inda ya ji labarin wani bawan Allah yardaje sai ya can, saboda a tattaro alkhairai. Kada mutum ya ce ya tsaya shi kaɗai ga ya baya sauraron kowa, shi yana ganin ya fi kowa iyawa, wane mutum? To Shehu Tijani ya nuna mana a cikin tarihinsa wato ya shagaltu cikin zuwa guraren manyan kuɗubai, manyan waliyai, manyan masana, kuma dukkaninsu mun karanta muku suna ba da bishara, kyakkyawar bishara, suna ba shi labari na abubuwa na nan gaba da matsayinsa zai kai, kuma duk abin gashi ya tabbata. Sannan a duk inda Shehu Tijjani ya je a cikin wannan wato jaula ta sau da intikali daga can garin ya koma can garin, daga wancan ƙasa ya koma wancan ƙasa, duk inda ya je bayan ya amfana kuma sai ya amfanar. Dama khairun nasi man yanfa'un nasa, khairun nasi man yanfa'un nasa, ko khairun nasi man anfa'an nasa. Matukar ka amsa sunanka musulmi, musamman sufi, musamman batijja ne, duk inda kake ya zama na amfana ake da kai ba cutuwa ake da kai ba. Wannan shine zaka isar da kyakkyawan saƙon kai ɗan cikin al'umman manzon Allah ne, kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne ko kai sufi ne. Duk inda kake al'umma su ƙaru da kai ba su cutu da kai ba. Ka kafa musu abin da za su ƙaru da kai na duniyancinsu da na lahirancinsu, ba a cutu da kai ba. Ba alfahari muke ba, mu a yanda muke alhamdulillah muna ɗan kamantawa, Allah ya sani. Yawwa, muna kamantawa, amfana ba a rigima da mu, ba a rigima da mu, balantana zo ana rigima za a ƙwace mana guri ko za mu ƙwace wasu guri, ba ma ƙwace gurin kowa. Saboda haka Shehu Tijjani ya nuna mana amfana da al'umma, domin ya shagalta a garuruwa wajen karantar da Alƙur'ani da tafsiri da ilimai. Haka ga daga ƙarshe malamai gaba ɗaya kuma sun yi rududu zuwa gare shi, musamman kada magana zuwansa Tunisia. Tunis da ya zo wannan gurin kuɗubi, wanda kudubin ma baya gamuwa da shi, sai iya mutum huɗu ne rak suke gamuwa da wannan kudubin. Ba ya game da kadimin kudubin ba, ya kira wasu Shehu Tijjani nuna mana hadiya, ya nuna mana ungo. Kaga anan wani karatu ne, addini ba wallahi sai da ungo. Kar ka je gaban malami ko gaban shehi wai ka ce ba za ka yi masa hidima ba ta kuɗinka, ta wani abubuwa. An fi ɗarifan talidan fi ɗalibi ribahu badir in ashara tusubi. Ashe Ibrahim ya gaya wa wannan. Da yawa waɗanda suke ƙarƙashin malamai marowata suke zama. Idan kai marowaci ne a gaban shehinka, kada kai tunanin samun albarka. Ka kalli albarkar Shehu Tijjani, ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7, ya sami ilimai yana ɗan shekara 20, amma idan ya je wani gari kuɗi yake miƙawa. Ai wannan kadimi, ai mun karanta ko ba Mahabubu ya ɗau kuɗaɗe masu tsada kamar ka ce daloli a yanzu ko pound sterling, ya ɗebo kuɗaɗe maƙudai sai bai wa kadimin a kai wancan shehi da baya fitowa. Shehi ya juya ya juya ya juya ta kai al-mahabubu arsala mahabuban, masoyi ya turo masoyi, kuɗi kenan. Kar ka ce ana wai shehin kuɗi yake za in ka ba irin waɗannan kai albarka. Ai da yawa waliyai sharifai suna cewa ba muna nufin wai ku ba mu ba ne dan mu tara, kai ka sai albarka. Alga wata malam, mun sha karanta wannan kalma da ake cewa albarakatu tushtara. Duk sanka da jagora matuƙar baka hidima ba, wallahi ba za ka samu albarka ba. Duk sanka da jagora, duk san da yake maka baka hidima ba za ka yi albarka ba. To Shehu Tijjani ya nuna mana wannan domin ya ɗebo maƙudan dukiya ya bayar. Kuma wannan shehi na Tunis, a lokacin da Shehu Tijjani ya zo ya kafa karatu, malaman gari suka zo suka kewaye shi, sarkin garin ya ittila ya gan shi. Akwai wani karatu guda biyu a nan da muke son fahimta, Allah ya ba mu lokaci. Na farko a nan kaga can an masa addu'a saboda me? Saboda ya yi hidima. To wannan hidimar sai ta albarka, malaman garin suka sallama masa take, kuma ba kan hanya yake. Har sarkin garin ya ga ya cancanta a kirawo shi a bashi babbar makaranta da babban masallaci, ya zama wani babban jagora. Amma da Shehu Tijjani na karanta wannan takarda sai sa ta aljihu. Washe gari Shehu Tijjani ya bar garin.
Kai in kai ne yanzu shi kenan ka samu gurin zama tunda ka shiga gurin sarki. Dan yanzu da yawa kazar-kazar ɗin wasu daga cikin da sunan malinta, babban kazar-kazar ɗinsu gwamna ya yi da su, shugaban ƙasa ya yi da su, sarki ya yi da su. To Shehu Tijjani nuna mana yayi a nan akwai abin da yake al'amam al'amam, akwai gaba. Ba a ce kakkai mu'amala da jagorori ba, amma zuciyarka ta mutu kawai kai in ba magana gwamna ne kira ka zai baka appointment ba, baka kula kowa. In ba gidan gwamnati aka kira ka ba, in ba gidan saraka aka kira ka ba, in ba da masu kuɗi ba, baka mu'amala da kowa. Shehu Tijjani ya nuna mana a nan ba mallakar duniya ce a gabansa ba Shehu Tijjani. Allah ya gadan mana da wannan. Amir ya rubuto masa takarda amma ya sanya ta aljihu ya bar garin. Kafin ya bar garin ya tura kudubin nan ya masa addu'a, zai ban kwana ya masa addu'a, ya ce ya ne masa addu'a ta albarka da lamanoni. Wato kullum neman albarka masu albarka ake nema. Yau ga albarkar Shehu Tijjani. In ma baka san komai albarkar Shehu Tijjani ba, a ce a matsayin Shehu Ibrahim Yas almajirin Shehu Tijjani ya ishe ka, sai kai fatiha ka tashi. Sai kai fatiha ka tashi. An gaya maka a hadda Qur'aninsa, malamin da Shehu Tijjani ya karatu Qur'ani a wurinsa, shi malamin saboda ƙarfin haddasa da karatunsa sai da ya ga Allah a mafarki. Shi malamin Shehu Tijjani. Kuma Allah ya ce da mutumin a mafarki, karanta mun Qur'ani, kuma ya karanta, ya ce haka aka saukar da shi. Kaga ta wannan hanyar silsilar Shehu Tijjani kaga mai sauƙi ce. Saboda haka wato abin da ka wato rayuwar nan ta Shehu Tijjani take ta nuna mana kenan. Kaga nan ya nemi albarka, ya yi hadiyya, kuma hadiyar sai ta yi albarka, har sarki ya neme shi ma ya bashi babbar makarantar garin da jagoranci a garin da masallacin garin. Kaga a nan Shehu Tijjani bai karɓa ba sai gaba. A yau babbar musibar da ta same mu, faɗa akan masallaci. Ya kamata mai magana akan wannan. Faɗa akan masallaci. Wai ka gaba Tijjani, ɗan Tijjaniya, almajirin Shehu Ibrahim, wai babban burinsa liman, liman, liman. Ya za a ce kowa liman ne? Ai ba zai yiwu a ce kowa sai ya zama limami ba. Wasu suna sun ɗauki wannan abin, wallahi wasu hira da su ma ba ta da ba ma jin daɗin hira da su. Saboda ba zama da za su faɗa ba, sai dai kai musu haƙuri. Yanzu a ce duk matsayin taimakawa addini ta hanyoyi daban-daban, a ce babu wani girma sai limanci. Sai limanci iya masallaci. Kuma masallaci saboda mutuwar zuciyar mutanen mu ma wasu sun fi so wai a gina a ba su. Ka zama liman ba laifi ba ne a karmakon lawo, amma babban abin da Maulana Shehu Ibrahim nuna mana, komai za mu zama jajirtattu da kanmu. Masallacin ya zama gina aka ka zo kana rigima sai ka karɓa ba. Kai ɗin ka samu dama kai gini tangame mai da makaranta da masallaci da zawiya, duk wannan abu ne mai kyau. Amma mutuwar zuciyar mutanenmu, kowa imamu, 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 har abin yana so ya zo ya zama fitina. Ayyukan alhairi ga sunan tili a wasu gari mutum Allah ya baka limanci, haba mala, ai an girma nan a irin wannan lokacin a yanzu. Akwai mutanen da suna cikin limanci, amma wallahi sun girmi limanci irin na wannan zamanin. Irin na wannan zamanin dan buƙatar duniya, wallahi wasu sun girmi limanci tare da girman limamai, tare da girman limamai da darajojinsu, wallahi matsayinsu ya girmi limanci na argido na irin wannan zamani. Gaba ɗaya mutane kowa Allah ya baka limanci, wannan kalmar ba ta da daɗi. Idan Allah ya baka riƙe, Shehu Tijjani limancin ka bashi a nan karɓaye? Karɓaye? Akwai wani shehin malami a nan nahiyar Nasarawa yake, Allah ya saka masa da alheri, yana nan a raye yanzu. Dattijo ne, ya taɓa labari, ya ce lokacin da aka yi masallacin waje, masallacin fage, masallacin waje, Shehu ma Tijjani aka fara yi wa tayi, ya ce ba wannan ce a gabansu ba. Ba limanci ne a gabansu ba a lokacin. Yawo ne, kuma akan yawon isar da saƙon Allah, Allah ya karɓi ransa. Amma yanzu kawai an zo an tare sai rigima akan limanci, kowa imamu, wani kuma imamun barna ne wallahi. Amma akwai mutanen kirki, mutanen arziki, amma wannan bata hana batun ne dan uwa musulmi. An gina masallaci, ana da buƙatar jagora, kuma za ka iya jagorancin gwargwadon iko, kana da abin da za ka taimaka wa addini, ba a hana ka ka karɓa ba, ka karɓa saboda ka taimaka addini. Babban abin da muke faɗa a kai, rigima akan ƙwace, rigima akan tattake masoya dan buƙatar duniya ta biya. Shehu Tijjani kaga kawai shi gaba ma yi, kaji manya da wasu ne sun samu gurin zama, to daga zuwa sarki ya ce kaza, ya ce yauwa zalika mako na bagi ko da Shehu Tijjani ba haka yi ba, karatu ne a daidai nan. Shehu Tijjani ya gaba, A Misira ya zo ya game da Sheikh Mahmud al-Kurdi, mun riga mun faɗi wannan, ya masa addu'a ya ce kai masoyin Allah ne. To a gurguje, Shehu Tijjani da ya tafi aikin haji, kaga da ya tafi aikin haji, da ya zo Makka ya game da Abul Abbas Ahmad bin Abdullahi Al-Hindi, ya game da shi. Kuma wato shi ma wannan shehin, wannan kudubin na garin Makka, Shehu Tijjani bai samu ganin ganinsa ba. Me ya faru? Shi ma ba aike ba, ai wasiƙa yake bai wa kadimi. Ko kun manta ne? Mun fa karanto waɗannan, in haddace ba kun haddace fa. Ba wasiƙa yake bai wa kadimin bai kai masa? To hamma wannan kadimin da shi shehin ya rubuto Shehu Tijjani wasiƙa ya ce kai ne magajin sirri na, kai ne magajin haske na, kai ne magajin komai nawa, ba ya haka ba? Sai wannan kadimin yake gaya wa shehin, haba shehi, yaya in shekara 18 ne maka hidima, amma wani mutum ya zo daga Magarib dare ɗaya, Allah ka yi bature a cikin karatun mu da ya garma ɗayi. Dare ɗaya Allah ka yi bature ka baiwa wani mutum ya ce kaga al'amarin nan ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Da dan ta so na ne ni, ai da kafin shi kafin kai ɗana zan ba. To kaga anan sai muka ce nan ma karatu ne. Jagora sai ya riki al'umma dan zatin Allah, ba ɗan mowa ba ɗan bora, ko yayan naka in Allah bai haska su za su ba, bar ɗan wani, al'amarin na Allah ne, zalika fadlullahi yuti mai yasha. Ai karatu ne anan abinda Allah ya washe ya ta wancan shehi na garin Makka, wato Alhindi ɗin nan wanda muka yi magana, Abdullahi ibn Abdullahi Ahmad bin Abdullahi Alhindi. Kaga anan sai aka nuna macancanci ne ya cancanci cancanta. Inna Allah ya murkum an tu'addul amanati ila ahliha. Idan ɗanka ne ya fi cancanta fa ni'ima, alhamdulillah. Domin Shehu Tijjani ya roƙa ‘'ya'yansa albarka ɗin, kai ma in ka roƙa ba kai kuskure ba, daidai ne. Annabi Ibrahim ne ya fara wannan, ya fara wannan addu'a ɗin. Saboda haka abin da ya abu kenan, wato na wannan murasala in mun duba ko yawa. Kuma shi wannan shehi kudubi na Makka yau Shehu Tijjani wasiyar ɗansa ɗin, ya riƙe ɗansa, kuma ya gaya Shehu Tijjani cewa ran yaushe shi zai yi wa fati wannan shehin na Makka, ranar 10 ga watan Zulhijja, kuma hakan aka yi. Kuma da yawa fatin Shehu Tijjani ya isar da wannan saƙon, ya isar da wannan amana, duk ba an ji nan. Kaga anan ana nuna mana kai kuma almajirin shehi, muridin shehi, khalifa shehi da ka gaji kujerarsa ko ka amfana da karatunsa da iliminsa, kada ka kuskura ka wulaƙanta 'ya'yansa, ka hidimta wa 'ya'yansa saboda 'yan uwanka ne, 'ya'yan shehinka ne. Kaga an yi balansin kenan. Shi shehi bai yi mugunta ba, in ka cancanta ya ma, to kai kuma kar ka zo ka zama mugu bayan shehi ya raya ka, ma'ana ya rene ka, ya yi ma komai, kuma daga baya ka zo ka dinga cutar da 'ya'yansa. A ga karatun ya huɗu kowane ɓangare. To kaji yadda al'amura suka zama. Shi wannan kadimi ya ɗan yi ji ba daɗi, ya ga yaya daga zuwa waƙa Allah yake analu a Allah ne kun bi shara'i. Haka shi Ibrahim yana faɗa wannan abu diwani ko tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzo Allah, analu a Allah ne kun bi shara'i, in samu bai wanda ba sharuɗa, in samu kawai a ɗaga nin tafi. To Shehu Tijjani kenan. Sannan bayan ya gama aikin haji ya tafi Madina, in ba a manta ba ya gamu da Abdulkarim Sammani. Shehu Tijjani ya gamu da Sheikh Abdulkarim Sammani a Madina, kudubi ne a Madina. Kaji yanda aka ya gamu da gaggan mutane na Allah wanda ake da buƙata kai ma ke biyayya. Sannan Shehu Tijjani tun lokacin da ya gamu da wani kudubi yakan ba shi ɗariƙa musamman ta karwatiya, ko su nema za su shi a halwa, wani lokaci ya ce a'a. Mun karanci wannan. Sannan ya gamu da manyan da suka zama almajiransa irin su a Sheikh Muhammad bin Muhammad Mushiri, irin su Sheikh Ali Tamasini, irin su Sheikh Ali Harazmi, duk a tafiye-tafiyen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya gamu da su, tunda daman tsantsanta muke an riga an ji. Sannan a cikin garuruwan da ya je zaka ji wani lokaci a ce ya je Tunis, ya je wato gari Shallala, ya je Abisan Gun, wanda a Abisan Gun ɗin ya je ziyarar wannan shehi mai suna haka, a nan ma ya gaba da abin da zai gaba da shi na samun alfatawal akabar na sayyidul wujud. Sannan kafin nan ma ai ya je Fas zuwan farko, kuma sannan ga zuwa na biyu kuma dawowarsa Fas ɗin, wanda a zuwarsa A dawowarsa zuwansa Fas, Shehu Tijjani Abul Abbasi, ai akwai wata karama, ya to da kayansa da raƙuma da raƙuma, ya zo masallaci zai sauka. Mai gadin masallacin ajayi, kai Allah gafarta malam, kada fa raƙuman ka si kashi, ka si fitsari. Shehu Tijjani ya ce, to in sun yi fitsari ko sun yi kashi na ban masu. Eh, ai shine karatun ko? Shehu Tijjani ya ce in sun yi fitsarin ko sun yi kashi na bar masu. Shi ko mai gadi sai ga da wa Allah ya haɗa shi ba da jira fitsarin raƙuma ba. La ilaha illallah. Ko da wa Allah ya haɗa shi ba da jira kashin raƙuma ba. Shehu Tijjani ya ci gaba da halwarsa, ya ci gaba da ibadarsa. Yana wannan mai gadi yana jira raƙuma za su yi kashi nan jima, kwana ɗaya ba su yi ba, kwana sai da suke wata guda ko fitsari ba su yi ba. Wani kauli ma wata 3. Kaga karama ce wannan, an ɗaure su kawai. To kaji yanda ake. To Shehu Tijjani a Fas aka yi wannan. Sannan sarkin garin ya girmama Shehu Tijjani, Sarki Suleiman Sharifin nan, wanda daga ƙarshe ya zama almajirin Shehu Tijjani. Amma da ya ba Shehu Tijjani gida na saukar baƙi, ya ba Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai karɓa ba. Shehu Tijjani bai karɓa ba gidan. Kaga mun damu ne da an ce ga wannan shikenan magana ta wuce. Shehu Tijjani bai karɓa ba saboda tarihin gidan shi sarkin garin ya saya ne a gurin wasu, ya ba wasu, ma'ana daga ƙarshe sai yau Shehu Tijjani labarin wannan, saboda Shehu Tijjani yana jin tsoron kada a ba shi kyautar hadiyar wato gurin ƙwace. Daga ƙarshe ya ga ma'aikin Allah ya ce ya karɓa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da wani abu. Me manzo Allah ya umarci Shehu Tijjani? Ma'ana ka karɓa ka zauna, amma duk lokacin in shekara ta yi ko in wata ya yi, lokacin in haya za a yi a gidan nawa za a baya. To a yi ma kimar kuɗin haya sai ka dinga ciyar da miskinai da kuɗin haya. Shehu Tijjani ya zauna a wannan gida. Sannan a cikin tarihin Shehu Tijjani ya gamu da izaya ta malamai, saboda shi kullum malamin zahiri babban tashin hankalinsa ya gamu da malami na Allah. Ma'ana duk malami ɗan cuwa-cuwa kawai a fito karatun a fili ko? Duk malamin da ya maida addini cuwa-cuwa da ƙarya a gurin shugabanni da taɗiya ga almajirai ga shi kaɗai ya iya, baya son ya ga waɗanda suka nufaci Allah. To Shehu Tijjani ya gama da irin wannan ƙalubale a gurin malamai. Sun rubuta takardu na neman a kori Shehu Tijjani ai masa kaza. Daga ƙarshe dai Sarki Sulaimanu ya zauna da shi, ya ce ga abun da mutane suke faɗa. Ya nemi wasu abubuwa cewa yana son ganin manzo Allah, yana so a manzo Allah tabbatar masa da shi ma shiriki ne. Duk wannan ta tabbata. Shehu Tijjani ya bashi auradi, ya kasa ma a guri ya zo gurin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya nuna masa sai bin zuci. To daga ƙarshe ya zama almajirin Shehu Tijjani, shi Sarki Suleiman. Kaga yan bakin ciki sai a mutu. Eh, yan bakin ciki sai a mutu. Dama babban abin da yake wakana kuma har yanzu sunnar Allah ce. Malamai mahasada su dinga taɗiya, su tara can, su rufe can, su rufe can, kuma abin da Allah zai yi sai an yi. Kuma hakan aka. Sannan in ka zo magana ginin zawiyarsa da izinin manzo Allah, kuma ginin zawiyar wani guri ne mashu'umin guri mai wahala, amma Shehu Tijjani ya zawiya a gurin, amma zai sai gidan wata mace. Da zai sai gidan wata mace, sai malamai suka ji labari. Shehu Tijjani ya tambaye ta na sayarwa ne, ta ce na sayarwa ne, ta faɗi kuɗi mai yawa Shehu Tijjani ya bata. Malamai suna jin labari za a gina zawiya, sai rigima. Aka zo aka same ta, su ba su yadda ba, su ba su yadda ba. In an gina zawiya ai an yi ƙarfi, ai ka san in an samu gurin yaɗa mutane za su ji Allah annabi. Shi kuma malamin ƙarya ba a san wannan. Suka zuga ta tebore. Shi kuma annabi ya gaya masa cewa baya son a gina zawiya ana bin bashin wani, duk yanda ta faɗa a saya. Sai da aka yi ciniki wajen kala uku malamai suna hanawa, da ƙarshe dai Allah ya tabbatar da wannan ciniki. Aka zo aka fara ginin zawiya, miyagun malamai suka zo za su ruguje ta. Miyagun malamai wai za su ruguje ta. Wannan ana koya mana in mun ga ƙalubale ne ne haƙuri. Miyagun malamai suka ɗebo ƴan daba za a ruguje zawiyar Shehu Tijjani, za a hana, har sai da abin ya kai gurin sarki. Suke wa sarki farfaganda, ai so yake zama shi ma sarautar nan yake nema. Sarkin ya ce a'a, ya ba da rubuta takarda a rubuce, ya ce mun baka dama ka gina wannan zawiya. Kaga an sace yan bakin ciki. Kuma sarkin ya ɗebo dukiya, miliyoyin dukiya, ya ce a kawo Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce a'a, mu abin da muke da buƙata Izinin ginin, amma ba kuɗin gini ba. Aka maiwa da sarki wannan hadiya, ya sake aiko da ita. Shehu Tijjani ya ce zawiyar za ta tsaya ne da Allah, ma'ana lamarin Allah ne zai tsaye da ita. Sai da aka yaka so uku Shehu Tijjani yana cewa a mayar. Kadiman Shehu Tijjani sai suka ji nauyi, sai shi sarkin ya ce a baiwa kadiman Shehu Tijjani, almajirai ce almajiranmu alhamdulillah a cikin wadata suke. To a kawo wata uku ne almajiran nan suka ji nauyin su maiwa da sarki, sai suka je suka yi gurin alwala da gurin kama ruwa da wannan kuɗaɗen. To da yake Shehu Tijjani ya ce musu su bar lamarin zawiya a hannun Allah yake. Bayan sun gama ma ginin gurin alwala da gurin kama ruwa da waye, sai ya ruguje gida, sai gurin ya ruguje. Sai gurin ya ruguje saboda ta tsaya da zatin Allah. A nan ne muke gayawa muƙaddamai da ƴan uwa matasa, mu bi al'amari a hankali. In al'amari na Allah ne, yana nan a hannun Allah. Ka tawakkal alal hayy allazi la yamutu, babu gaggawa. Kar kai gaggawa a cikin lamari. Ka gina abin da yake ko baka nan Allah na nan. Da yawa magabata mun ga sun yi abu bai fi ɗan taki ba, amma ba sa duniya yanzu Allah ya zo ya kambama abin, saboda shi Allah wanzaje ne. Farko abin da ake nema a yi dan zatin Allah kur, ba wai sai na gina guri kaza na fi na ko a'a, kai dai kai mai tafiya ne, Allah na nan. Allah yana nan. Idan a rayuwarka Allah ya yi maka farima. Shehu Tijjani a cikin tarihinsa an sami irin wannan ƙalubale na malamai akan maganar gina zawiya da maganar gudun duniya. Shehu Tijjani duk wannan ya nuna mana. Sannan Shehu Tijjani yana da mukafa'a, wato duk abin da kai masa na alkhairi, Shehu Tijjani yana nan sai ya saka ma. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake, duk mutumin da ya aikata muku alkhairi ku yi masa mukafa'a, ma'ana ku saka masa. Idan ba ku samu abin da za ku saka masa ba, to ku ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ai kamar Allah ya faɗa. Shi ko Shehu Tijjani mai bin sunnar kakansa ne, mai bin sunnar manzon Allah ne. Shehu Tijjani a cikin tafiye-tafiyensa an taɓa samu a wani lokaci ya fito cikin ɗari, cikin sanyi, cikin sanyi na gaske. Wani bawan Allah ya karɓi bakuncin Shehu Tijjani, ya sa shi a cikin rumfarsa, ya hura Shehu Tijjani wuta, kuma ya kawo Shehu Tijjani abinci. Shehu Tijjani ya ce rana ɗaya fa aka yi wannan abu. To bayan Shehu Tijjani ya samu tamakkuni cikin futuhatu na zahiran ɗin ma na rayuwar duniya, sai da Shehu Tijjani ya nemo wannan bawan Allah, sai da ya nemo garin bawan Allah, ya nemo sunan bawan Allah, kuma ya je gurin wannan bawan Allah, ya ce wane ka shaida ni? Ya ce ban shaida ka ba. Ya ce ni ne a shekara kaza ta kaza na taɓa towa cikin dare, cikin sanyi, cikin ɗari, cikin muku-muku, ka sa na ɗaki, ka hura mun wuta, ka ciyar da ni. Saboda haka yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo min abin da zan saka ma a rayuwa ma. Saboda haka zo. Shehu Tijjani sai da ya ba wannan bawan Allah raƙuma 100, sai da ya ba shi shanu 100, tumakai 100, da kayayyakin abinci da kayayyakin sutura. Shehu Tijjani ya bashi. Kaga bai manta da taimakon rana ɗaya ba. A nan abin da muke faɗa, kada mutum an taimaka ma, an yi ma shatar ta arziki sau shatar ta arziki. Ai ga wannan da ake musu shatar ta arziki sau shatar ta arziki, amma rana ɗaya da an samu kuskure sai tsinuwa tsakanin su da wanda suke musu alhairi. Wannan ba daidai ba ne. Shehu Tijjani yana saka alhairi, yana saka alhairi. Shehu Tijjani ya yi wannan. Kuma ma ai idan ba a manta ba, caye da wannan bawan Allah duk shekara ma ka zo karɓi wannan. Duk shekara. Da Shehu Tijjani zo faɗi sai da ya gaya wa 'ya'yansa, wannan bawan Allah kun ji abin da muka yi alƙawari ne, ko bana duniya ku yi masa. Shehu Tijjani ya nuna mana wannan. Saka alhairi. Kada mu zama masu kaza ciki goge baki. Wannan ba biyayya ce ga janibin sayyidina Rasulullahi ba. Sannan Shehu Tijjani mutum ne mai tausayin halitta. Ai manzo Allah ne ya ce inna Allah katabar ihsana ala kulli shay'in ko fa iza qataltum fa ahsinu qitlata wa iza zabatum fa ahsinu zibata wal yubda ahadukum shafaratahu wal yumiz dato. Wai yanzu wasu kungiyoyi na tura suka ji an ce wai ƙungiyoyin tausayin dan adam ko tausayin halitta, wai dabbobi ko wai tausayawa dabbobi. To a tun kafin a ɗaran aka yi kwandi. Mu tuna annabi ya gaya mana wannan, kuma Shehu Tijjani ya nuna haka. Shehu Tijjani ne ya ga wasu mutane da jakinsu zai mutu, da yake ita ta garin Fas gangara ce, sai suka in ya mutu a garin shi jakin kafin su ɗauko shi su hauro da shi za su sha wahala mushin jakin, sai suka ɗauko jakin suka jefa da shi a daji. Bai fa mutu ba, rashin lafiya jakin yake.
Rashin lafiya jakin yake. Saboda haka Shehu Tijjani ya ga jaki an ajiye shi kamar a saura haka. Ya ce wannan ba aka ce ai masu shi ne sai ga ba shi da lafiya shi wannan jakin. Kuma in ya mutu matsala ne da ya mutu kafin ɗaukewa. Shi ya ce a tunda bai mutu ba a ɗauko shi. Shehu Tijjani ya kira likitocin dabbobi suka yi wa wannan jaki treatment, ya tashi kuma ya warke. Shehu Tijjani saboda sanin kimar halittar Allah ma ba mutum ba. Duk mutumin da ka ja a wa'azi ba abin da yake sai zuba mutane a wuta sai tsinuwa, to bai gaji isar da alhairin ta inda ya cancanta isar da alhairi ba. Shehu Tijjani haka yi. Sannan Shehu Tijjani wani bawan Allah ya kawo masa hadiyar agwagwa irin gis ɗin nan. Amma namiji ya kawo, namijin agwa, namijin gis. Shehu Tijjani da aka ba sai ya ce to wannan ina matas, tunda kiwo za a yi, ina matas, yadda aka haɗu aka haɗa masa da masa saboda kada a shiga haƙƙinsa, saboda kada a shiga haƙƙin ma'aurata na dabbobi ba. Shehu Tijjani Abul Abbas na dabbobi ya san haƙƙi da tausayi hatta ga dabbobi. Shehu Tijjani Allah ya ƙara yarda gare shi. Sannan Shehu Tijjani yana riƙo da azima, wato abin da ya kira azima a cikin shari'a. Za ka ga yanzu malamai a zamanance suna shiga fatawoyi na wani abin suna nuna rukusa rukusa sauƙi, har wani gurin ma a dinga raina shari'ar Allah. Akwai malamai wani sai a kira shi ko stakon ko wani abu. To shi Shehu Tijjani dai da aka ce wannan abin ya fi an fi ganin girman Allah a cikinsa, to ya fi yin wannan abu. Na ba ta fahimta. Yana kan tilka hududun lahi fala taqrabuha, ba fala ta duha ba. Shehu Tijjani yana riko da azima. Sannan Shehu Tijjani a cikin sufofinsa farin balarabe ne mai mushraban bil humra bi humrati, mai wanda aka shayar da jikin kalarsa, tunda balarabe ne jinin manzo Allah ne. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ara masa siffofi na jiki irin siffar kakansa sai da wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shi hotunan nan da ake ta yawo da shi a yanzu ana cewa hoton Shehu Tijjani, ba kawai hoton Shehu Tijjani ba ne, hoto ne daga cikin jikokin jikokin Shehu Tijjani. Wannan hoton da ake yawo da shi ba shine hoton Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani mutum ne mai kyakkyawan furfura, mutum ne mai kyakkyawan murmushi, mutum ne mai yawan shiru-shiru, Shehu Tijjani Abul Abbas. Sannan kamar yadda muka faɗa a ƙarshen a bayan wato ya sarraha matarsa ta farko, mun faɗi matan da ya saya bayi ne nasa, ya yanta su kuma ya aure su, sai da Mabaruka da sai da Baraka. Wannan shine dai a taƙaice cikin mulahaza da muka yi, amma kafin mu karkare saboda yanayin lokaci da yake kallon mu, yana daga cikin abin da ya kamata musulmi duka, musamman Batijani. Manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani cewa ka gaya wa almajiranka kada su dinga cutata. Kaga wannan magana babbar magana ce a cikin maganar in ana gaya ma Shehu Tijani. Batijani a hirɗinka, manzo Allah ya gaya Shehu Tijani ka gaya wa almajiranka kada su cuce ni. Shehu Tijani ce subhanallahi rasulullahi, almajirai su suka ce ai cutar sashin su ya cutar da sashi. A ce a samu Batijani yana taɗiya ga Batijani, ɗan faira yana taɗe ɗan faira, yana taɗiya ka samu alhairi. Wannan ba tafarki ne na Shehu Tijani ba, ba tafarki ne na manzon Allah. A ce wani wai da kai mu'amala da shi gara ma kai mu'amala da wanda ba Batijani ba. Ina muka ɗauko wannan? Shehu ma Tijani yana faɗa a yaban Shehu Ibrahim da almajiransa yana wazawuhu kamu, me ya ce? Wazawuhu kamu, me gaban? Bil ukuwati haqqaha litawadidu rid'u libana bai. Almajiran Shehu Ibrahim, su ka almajiran Shehu Ibrahim almajiran Shehu Tijani ne. Sun tsaya da ƴan uwantaka da ba da haƙƙin ƴan uwantaka da soyayya. Abin da muka sani Batijjani in ya je garin da bai san kowa bai ga ƙofar gida da hoton Shehu ya zo gida, sai tambaya ina ce zawiya, soyayya dan zatin Allah ake yi. Saboda haka ya kamata mu taka tsantsan, mu taka tsantsan daga cutar da ƴan uwa. Domin ya ce wa Shehu Tijjani shi sai da wujudi ashabuka ashabi wa fuqara ka fuqara wa talamizu ka talamizati. Ya almajiranka almajirai na ne, mutanen da suka ɗamfaru da kai sun ɗamfaru da ni. To saboda haka ai taka tsantsan daga cutarwar ƴan uwa a juna, a yi soyayya don zatin Allah, a yi soyayya don zatin Allah. Sannan sufanci, me sufanci? Sufanci fa Wato zartar da umarnin Allah ta inda Allah yake so, ba ta inda kake so. Me sufanci? Zartar da umarnin Allah da nisantar hane-hanensa ta inda Allah yake so, ba ta inda kake so. Kar ka ɗauko abin da yake san zuciyarka ka ce wannan shine dariƙa, san zuciyarka wannan shine faila. Kar ka yi haka. Me ce dariƙa? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, sallah cikin jama'a. Shehu Tijjani ya ce batijjane mafi ƙarancin karatun alƙur'anin da zai yi a kullum kada ya ƙasa da izu 2. Kullum batijjane, inda ka amsa kanka batijjane a cikin lamarin, saboda alaƙar Shehu Tijjani da alƙur'ani. Kamar yadda muka faɗa, ga alaƙar abin ya bayyana, alaƙar Shehu Ibrahim da alƙur'ani, alaƙar almajiran Shehu Ibrahim da alƙur'ani. To kada a samu batijanan da tsakaninsa da ƙur'ani sai wata Ramadana ya kama. Wuyar azumi te wuyar azumi sai a ɗauko ƙur'ani. Zuwa ke kullum zuciyarka tana kulle da alƙur'ani. Alhamdulillah. Ko mu gode Allah ko? Yawwa, gode wa Allah. Izibi 2 alal aƙalli. Idan kai ko muƙaddami ne, to sama da nan ake nema. Sama da nan ake nema. Sama da nan, kamar izibi 7 ko makamancinsa. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Allah ya tabbatar da mu cikin hidima cikin Alƙur'ani da karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi. Muna gode wa Allah ne, domin bawa ya gaja cikin abu ba zai ce kansa ba ne, Allah ne, zalika fadlullahi. Saboda haka nisantar hane-hane, nisantar hane-hane. Allah ya lamunce manzo Allah duka fa, wala lakiratu khairu laka min al-ula. Shi kuma manzo Allah ya lamunce shi ya abubuwa da yawa, da wilaya, da shetan al'umma, da abubuwa da yawa dan uwa. Saboda ina kallo dai, ina karatu ne, ina kallon a lokaci. Saboda haka a ƙarshe ɗan uwa, muna gode wa Allah abubuwan da muka karanta na tarihin Shehu Tijjani a cikin irin waɗannan kwanaki a wannan wata, Allah ya ba mu lada. Sauran ragowar ma akwai saura ma, tunda watan bai ƙare ba. Kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka ɗora mu. Shehu Tijjani akan sunnar manzan Allah ya ɗora mu. Shehu Ibrahim akan sunnar manzan Allah ya ɗora mu. Ba mu san wani abu kin ibada ba. Idan mutum ya samu lalaci, baya samun kiyamun laili, domin Batijjani ya ce mafi karanci a cikin dare ya tashi kiyamun laili, ko da walau menene ya hable na ajati, ko da iya tatsan nonar akuya ne, mutum ya samu damar yin kiyamun laili. To idan mutum yana da kasala kamar irin su mugo, yana da lalaci, in lalaci ne ya sa baka da yawan ibada, ba cewa kai ka kai inda ka daina ibada ba, to wannan ba sabo kai ba. Amma babban laifi mutum ya ce ya kai inda ya daina ibada, to wannan ba ma musulmi ba ne. Mutum ya daina sallah ba ma musulmi ba ne, ba da ta nake dai sai ka zama musulmi sannan ka zama ɗan ɗariƙa. Ai sai ka zama musulmi sannan ake maka maganar ɗariƙa Tijaniya. Idan mutum ya daina sallah, ya daina takalifu, yana ganin ya je wani guri, ba ya kori kansa daga musulunci ba. Amma idan mutum yana yin ibada, amma wasu abubuwa na nafilfili kamar su kiyamun laili ko yawan hidima da salati ga annabi mutum bai samu dama ba, wannan ai ba ca yayi sun sauka a kansa ba ne, lalaci ne. Eh, to wannan ba bai zama yayi sako ba, bai zama yayi sako ba. Kuma lallai muna kira ga al'ummanmu mu shiga taitayin mu, mu yi soyayya dan Allah, mu yi wannan al'amari dan Allah. Kada mu dinga kallafa wa kanmu buri wanda zai hana mu aikin alhairi. Mun dai ji yanda Shehu Tijjani yake, ya kyakkyale abubuwa da yawa da za su kawar da shi daga himmarsa. To da yawa wasu abubuwa na buri, na ga wani sai yayi kaza, ni ma ko da ha maza ha mata dole sai na yi. To wannan ba namu ba ne. Kuma mu dinga yin abu wato da wato jin daɗin abun, ba wai dan mun kirkira abu dan mu bishe hasken wasu ba, ba dan mu bishe hasken wasu ba. Kuma mu guji cewa duk inda za a gan mu sai gurin abin duniya. Eh, sai gurin abin duniya. Yau in taro ne a gidan wani mai akwai, sai ga rawan jiki ake aji. Amma in muridai sun yi gayya, sai ga an ƙyale musu, an basu da kayansu. To wannan dole sai mun kalli al'amarin nan dan zatin Allah ke. A ƙarshen lamarin Shehu Tijjani kuma a ƙarshen zamani, kamar yadda ya alƙawarin bayyana faiba, sai faiba ta bayyana a hannun Shehu Ibrahim. A to ai da shi zamu yi dajiya. Ai Batijjani in ka ga yana ta zambarwa a Shehu Tijjani, Shehu Tijjani tun da Shehu Ibrahim ya bayyana, Kuma mutum kaga ya ƙi fana'i a cikin harkar Shehu Ibrahim, to da sauransa ya tsaya a baya. Domin ya ce iz annani khalifatu Tijani mawhibatan min Ahmad al-Adnani. Shi Shehu Ibrahim shine khalifa Shehu Tijani din. Abin da kake nema a gurin wanda aka kalifanta, to yana nan a gurin khalifa din. Abin da duk kake nema a gurin wanda aka kalifanta, to yana nan a gurin khalifan nasa. Waye wannan? Shine Maulanmu Shehu Ibrahim. Maulanmu Shehu Ibrahim. Saboda haka Shehu Ibrahim ya zo da al'amura na wayewa, na ci gaban duniya da ci gaban lahira, ci gaban addini da ci gaban duniya din. Shehu Ibrahim watsakakke ne. Duk inda aka samu almajirin Shehu Ibrahim, kada a same shi da gidadanci, a same shi a watsake, kuma hakan ake samu. Kada mutum ya kallafa a kansa rigar gidadanci. Shehu Ibrahim ya zo da wayewa da 'yanta al'umma, baya karɓe wa kowa jama'a. Duk inda ya je ya kaddamar da kai, kai ne shehin garin, kai ne mukaddamin gurin. Yawa, saboda haka matasa su zama wayayyu a irin wannan lokaci, kamar da mun sha faɗa ƙwarai da gaske, wajen ilimin addini da na zamani da sana'a da haɗin kai don ci gaba. Jagororin zawuyoyi su zama na zawuyarsu rabiɗa ce ta haɗa kan al'umma, ta taimakekeniya, ta karo-karo don ci gaban wannan zawiya, don ci gaban makarantar wannan zawiya, don ci gaban abin da zai ja muku alheri. Da kada ku ce dole wai sai wasu sun zo, in dai kuna da damar yi, ku yi, kuma ku guji fitina. Shehu Ibrahim bai yarda a tada fitina da wani daga cikin almajiransa ba. Haka ya faɗa a cikin Waliyukum Auliya Allah. Ya zama karu, haka ya gaya mana ai, kar ku tada fitina, kar ku yi rigima, in an muku kaza ku yi haƙuri, haka abin yake. Saboda haka wannan dai shine a taƙaice uwa, saboda kallon lokaci, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Bar masa sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara mana kusaci da manzo Allah, kusaci da Shehu Tijani, kusaci da Maulana Shehu Ibrahim, shehannan mu Allah ya saka musu da alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki zuriyoyin mu, Allah ya taimaki ƴaƴan mu na ruhi da na tsatsuwar farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.